الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Muna wa'azi ko tunatarwa ga 'yan uwa al'ummanmu akan su san zahin ilimi da neman huce takaici da ilimi, akan cewa duka al'ummar da ta yi baya-baya da ilimi, wannan al'umma ba za ta kai gayya ba. Wannan al'umma Allah ya siffanta ta da karatu, saboda al'umma ce wadda aka ba ta littafi wanda za ta karanta. Shi yasa addini har abada, duk yanda kake son shi, duk yanda kake so ka yi musulunci, duk yanda kake so ka yi sunna, malam, in dai ba ka iya taka ƙafa ka je wurin da ake karatu, a yi karatu tare da kai, ko kuma ba ka iya taka ƙafa ka sayi littafi da kanka ka je a karanta maka kai da kanka, to wallahi tallahi addininka cikin hatsari yake. Da al'ummanmu, kamar al'umma ta ahli sunna, al'umma ce wadda ta ba da, ta yi kurjini sosai ga sauran jama'a, ce wadda ta yi kurjini sosai ga sauran jama'o'i na addinai. Ana ƙoƙarin siffanta mu da karatu, ana duk wani ilimi da za ka ga ya fito a cikin ahli sunna za a fiddo shi. Duk wani gwarzo ɓangaren hadisi, ɓangaren wani abu, al'ummar mu da wancan lokaci a cikin ahli sunna yake fitowa. To a gaskiya wannan ci gaban da aka samu, ban ce ba gaba ɗaya, a yanzu gaskiya an samu koma baya ƙwarai. An ja da baya sosai, sosai, sosai. Irin wannan matsayin da ake a kan shi yanzu babu shi. Kuma ba nan ba, wurin wa'azi wata rana za ta kama wannan magana sai na barrantar da abin da na faɗa, in faɗi hujjojina da alamomi waɗanda suke nuna wannan matsayi, mataki da ahli sunna suka kai ɓangaren karatu a yanzu yana nema ya kubci, yana nema ya kubci. Me ya kawo haka? Na farko, malamai akwai masu ƙoƙari sosai a cikin wannan ɓangare, har yanzu ba su bari ba, suna ta yi dare da rana. Allah tabbatar da su. Akwai malamai wa'anda ‘yan babu ruwana ne su, saboda haka ka yi karatu ba ka yi karatu ba, shi bai sha musu kai ba, babu ruwansu. Akwai su da yawa. Akwai wa'anda su kuma a cikin karatun, ba karatun ba ne gurinsu, a'a, amfanin abin da karatu za a riƙa samu a cikin shi, wannan shine manufai. Da aka samu wannan tahiya ta sauya ta masana, sai dole su ma mabiya al'amari ya caccanza. Ana neman ilimi ne don a samu tsoron Allah, ana neman ilimi ne don a gane addini, ana neman ilimi ne don addini ya yi sauƙi, ana neman ilimi ne don a fahimci juna. Sai kasance yau masu ilimin da kansu wanda za su baka karatun, su da kansu matsala ta fahimta ma tsakaninsu ta yawa. Wannan kaga abin tambaya ne, me ya kawo haka? Wurare da dama haka ne. Wane ba shiri da wane, wane ba kaza da wane, wannan makaranta ta raina wannan, wannan shi. Baya an ce ilimi shine shirya. Abu na biyu, wa'anda ake kira su zo a karanta musu littafin na Allah, su ma kamar yadda na faɗa, al'amarin abinci da al'amarin rayuwar duniya ya tada musu hankali fiye da abin da za su iske lahira.
Saboda haka sai suka yi wasa da ilimi. Sannan akwai kuma ruɗani, akwai wa'anda suke zaton su sun yi karatu, su kuma alal akal ba su karanta komi ba, kuskure ne suke akan shi. Inda a ce suna shigowa cikin masu karatun, la'alla a gyara musu kurakuran. To ba su zuwa, sai suka mai da kansu kawai sai dai ku da san komi ba ku je ku koya. Wannan sai kai gaskiya tahiyar ilimi a cikin makarantayya yanzu da yawa gaskiya yana buƙatar gyara tsakani da Allah ko ina ne. Kuma a irin wagga tafiya, ‘yan uwa musulmi, wallahi tallahi samun ingantaccen malami, samun ingantaccen horo za yi wahala a cikin makarantarmu. Ina makaranta, ina ni makaranta na addini. Kai, yau darasi ne ko wa'azi ma za a yi, su da kansu malaman da ya kamata su kama a ɗaukaka kalma Allah su ne na farko wanda za su ƙi zawa. Su ne na farko wanda za su ƙi zawa. Duk inda ake muhadara ka je ka iske hal wa'annan masu ihu na a cikin social media da masu kaza iske suna nan, ba su nan, ba mai zawa. Wa'annan bayan Allah nan dai, shi yasa ni kullum abin da yake tada ma hankali, wallahi a je lahira kai malami kana ganin kai ne zaka jagoranci mutane a tai aljanna, a'a, sai dai ka jagorance su ka tai wuta. Kai kuma wanga ba Allah wanda ana ga su san komai ba, su gane addini, kullum ana musu fada, suka yi aiki da abin da suka sani, suka ji tsoron Allah, kuma Allah ya su kai su aljanna. Talallabiya ta ɗauke ka. Wannan shine ake ma gudu. Yawa daga cikin masu karatu namu na nan sun raina wuraren karatu. Da yawa daga cikin masu wa'azi su da kansu sun raina ma 'yan uwansu masu wa'azi, sun raina 'yan uwansu masu karantarwa. Wannan shine matsala. A haka kenan kaga ilimi bai yi amfani ba cikin mutane. Ilimi ole ya daidaita, sai dai a samu baraka kullum kullum. Kaga ba ilimi bai, Allah bai sa mishi albarka. Shi yasa mu dai muna faɗa, ko mun tamu lokaci mai nisa ko kuma kusa ne, wallahi ko an je lahira ba wanda isa ya sha mu gaban Allah ya ce ba mu bayyana abin da muke gani ba na kurakurai na wa'anda ba su da kyawu. Wa'anda ku kuma gyara yake a kanku, ku kuma wallahi gobe kiyama wajibi ne sai kun gyara abin da yake kanku. Al'umma janta da tsara ta, wallahi tallahi ba abun wasa ba ne. Dole kowa sai Allah ya mishi tambaya, fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Annabawa sai an tambaye su, to ina da malami ko shugaban makaranta ko shugaban ƙungiya ko shugaban wane ne masallaci, dukkan ku wannan Allah sai ya tattara ku a bisa addini. Menene kuka yi, mi kuka zartar? Haka kuma mabiya, wani irin gudunmuwa kuka kawo wurin tabbatar da addinin Allah? Masu kuɗi, me kuka fiddo kuka taimaka ma makarantayya Allah da masallatayya da mutane? Wallahi in buku haka ba, wallahi sai kun tozarta gaba Allah. Wannan la shakka, la shakka, saboda ba wasa ba ne ba, gaskiya ce. Kowa yana da haƙƙi, addini yana da haƙƙi akan shi ya kama mishi. Kowa da kowa, kowa addini, babu mutumin da ka sani addini yana da wani percentage cikin aikinka da rayuwarka. Haƙƙin Allah ne tare da kai. Kowa yake kamawa? Kowa sai ka ga yana baya baya, ana baya baya, ana kaza kaza. In addini ya ci gaba, ku ne za ku ci gaba. In addini ya lalace, azaba in ta zo, waɗanda suke rayuwa a zamanin su ne azaba za ta hau a kansu. Wannan la shakka, babu zancen baya baya a cikin addini. Sannan babu wani kumya, ina jin kumya ka, kana jin kumya ta addini, a bar ɓanna kana ta shirme, kana ta ɓata al'amari. La la la, wajibi ne amma mutum a tsaida mishi wanga, a mishi magana ga abin da yake daidai. To jin yauni da wasu abubuwa duk ya sa al'amura na addini an ɓata su. Ko mutanen da su sun wuce ba su iya musu magana, ba a ce musu kaza, ba a ce wannan, duk ba rayuwa ba tsarin tahiyar sunna ba ce. Ahli sunna duk inda yake aka daidaita shi daidaituwa yake.